Yadda wasan ya kasance shine, a minute 20 dan wasa Gonzalo Garcia ya zura ƙwallon farko, a minute 50 ya zura ta biyu, a minute 56 dan wasa Asensio ya zura ta uku, a minute 82 dan wasa Gonzalo Garcia ya ƙara ta uku, ya tabbatar da hat-trick ɗinsa. Sannan a minti 90 plus 3, dab da za a tashi, dan wasa Franco Garcia ya zura ta biyar, inda aka tashi wasan 5-1. Abubuwan da na fahimta game da wannan wasan suna da dama. Da farko, game da rashin ɗan wasa Kylian Mbappe, masu cewa ƙungiyar Real Madrid ba ta iya yin komai idan ko kuma ba za ta iya yin komai ba idan babu ɗan wasa Kylian Mbappe, na tabbatar wannan nasarar ta samu a yau, in ka duba muhimmanci da irin girman wannan nasara, tun da aka fara wannan kakar a gasar La Liga, Real Madrid bata samu nasara da cin ƙwallaye da yawa har biyar haka ban da wasan yau. Kuma a wasan yau ne babu penalty, babu ɗan wasa Kylian Mbappe, amma ka duba irin nasarar da ƙungiyar Real Madrid ta samu. Idan ka duba wannan wasan ko, abin da na kula da shi na biyu shine yadda ɗan wasa Rodrigo ya samu damar buga ƙwallo. Ka duba yadda ya ja, yake dribbling, yake ƙoƙarin creating chances, yake ƙoƙarin making attempt. Ka duba yadda shi ma ɗan wasa Vinicius Junior ya buga ƙwallo. Kuma duka wannan suna da alaƙa da rashin ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda hakan ke ƙara tabbatar maka da cewa ko da ɗan wasa Kylian Mbappe ko babu ɗan wasa Kylian Mbappe, ƙungiyar Real Madrid za ta buga wasa. Abinda kawai na fahimta shine fasali, yanayi, tsarin wasan ƙungiyar Real Madrid yana da alaƙa da ba wa striker ƙwallaye. Ka duba ɗan wasa Gonzalo Garcia, yanzu ba dan wasa Kylian Mbappe bane, amma ka duba ƙwallaye nawa ya zura. Ya zura ƙwallaye uku kuma babu penalty a ciki. Ƙungiyar Real Madrid ta samu nasara wannan wasan da ci 5-1, kuma muna taya ta murna da wannan gagarumin nasarar ta samu. Sannan jama'a, kada a mance maganar giveaway da muka yi alƙawari jiya, muka ce sai an tashi wasan ƙungiyar Real Madrid. Wannan maganar tana nan, za mu yi wannan giveaway da daren nan idan Allah ya yarda, a wannan WhatsApp channel da na faɗa muku. Ga waɗanda ba sa ciki, na saka link a comment section.